Kafin yanzu na yi muku albishir cewa shirin namu na yau za mu karɓi bakuncin ɗaya daga cikin manya a wannan ƙasa, wato tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya, Muhammad Babandede, mai mukamin a lambar girmamawa ta OFR da kuma OCM, amma OCM ɗin a Bardan Spaniya. Baba, muna tare kai tsaye tare da Alhaji Muhammad Babandede, OFR OCM. A cikin ɗakin gabatar da shirye-shiryen muna tare da Baba Halir Adamu Gwangwazo da Hajiya Aisha Sule. Kai tsaye kuma ta manhajar Zoom muna tare da Alhaji Muhammad Babandede. Ba sani ba, Alhaji Muhammad Babandede, kana tare da mu?
Hello Malam Awal, ba jin ka sosai.
Na ce kana Alhaji Muhammad, kana tare da mu?
Yawwa, ina jin ka Malam Awal.
To madalla. To barka da safiya.
Ina kwana.
Barka ku da asuba.
To da fatan mun tashi lafiya, ga ka kai tsaye ta cikin shirin Ina Kwana.
Barka ka dai.
To madalla, jiya ka gabatar da makala a jami'ar Northwest da ke jihar Kano, inda ka yi magana dangane da abin da ya shafi tafiyar matasa daga Najeriya zuwa waɗansu ƙasashe domin neman abin yi, suna barin ƙasarsu Najeriya. To a matasan da suke fita suna bayyana cewa kusan babu abin yi a Najeriya. Mu faro da menene abin da ya sa kai tunanin cewa ka gabatar da makala a kan irin wannan maudu'i a daidai wannan lokaci?
Shi ne cewa ko da suke fita a waje zai taimaka da tattalin arzikin ko kuma baƙi da suke zuwa mana nan Najeriya zauna su yi aiki zai taimaki Najeriya a tattalin ƙasa. Shine mau'idin da na yi bayani a ka. So magana ce da ta shafi Najeriya da kuma gaba ɗaya duniya. Don ka zauna don neman arziki harkar ci rani. To ma wakili ne babba na ƙasar ku da addinin ku da harshen ku a can. Ko da yake ma ina so in sanar muku, in ka bar Najeriya ka tafi, in kai Ibo ne, in Berebe ne, in kai Musulmi ne, in kai Kirista ne, duk amma Kirista ya yi magana ko Musulmi ya barna ruwa kenan. So magana ta farko da son faɗi, babban abin da ɗan Najeriya ya kamata ya fahimta shine in yi tafiya, shi fa yana wakiltar ƙasa a wannan tafiya.
To a da ke ana yawan bayyana cewa gwamnatin Najeriya ta gaza samarwa mutane aiki. A kar mu zama mun doki iya waɗanda suke fita, su kuma gwamnatin me ya kamata a ce sun yi domin hana mutane fita? Saboda an ka lura da dama daga cikin masu fitan nan akwai likitoci da waɗanda suka ƙware akan misali kimiyya da fasaha. To sai ake ganin kamar ana amfani da su fiye da kima, kuma ba iya ɗaukar takalifinsu, wato ɗaukar nauyinsu a basu albashin da ya dace, shi yasa suke fita. Ita kuma ɓangaren gwamnatin me ya kamata a ce an yi?
Tsohon shugaban shiga da fice ta ƙasa baki ɗaya, ba zan ce kar mutane su fita ba. Ɗan Najeriya yana da 'yanci ya tafi duk inda yake zauna. Aka ce duniya tana da faɗi, duk inda ka ƙasa ba ta yi kyau ba ka iya fita ko ina ka nemi arziki. Amma babban hakkin kuma gwamnatin ƙasa, a hakikanin gaskiya, idan talaka ya fita, saboda akwai hanya ta sa wanda mutum zai wahala fita cikin sahara, kaga hanya ce ta wahala. Yawanci suna yi ne saboda babu. Lokacin da ina aikin shiga da kaman 20 da suka na data, lokacin tana yarinya ta taɓa ta, babu me yasa wai ba a ɗauko mutanen Ingila 'yan mata a sato su a kawo su Najeriya? Ka ga to yarinya ta min tambaya mai hankali. Akwai harkar talauci, in babu aiki inda na ƙasa, dole ne mutum ne inda zai samu mafaka. To wannan hakki ne 'yan siyasa su gyara tattalin arzikin ƙasa, su aikata aiki. Amma duk da haka ina so ta maka, ɗan adam mutum ne mai son yayi yawo. Misali yanzu kamar ƙasar Hausa, yawanci musulmanmu na ƙasa a Saudi Arabia ko a ƙasashen Larabawa. To me ya kamata gwamnati ta yi, ta ɗau haƙƙi akan talakawanta? Ya zama dole ta kare haƙƙinsu, ta tabbata ta gaba kaɗi ba.
Aiki a ƙasar Laraba, ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi yarjejeniya da ƙasar Saudi Arabia. Misali, ta ce 'yan aikatu wanda za su yi wanke-wanke, nawa za a biya mutumin? A za a biya ta 500 a wata. To da Allah mu muna son ta ajiye 300 ko 200 a gida a ringa aiko mata, kuma ba za a ajiye naira ba, a pound ɗin riyal. Kaga je a da arziki a ƙasa, kuma ƙasa ma za ta mu magana farko kenan. A yi musu yarjejeniya kuma a ƙare hakkinsu. Za ka tarar da su neman su musu duka, ana ba albashin kun ba wanda za su ka ta hakkin wa'annan ma'aikata ba masu waje su nemi arziki. Ban da haka, akwai lissafin ƙididdiga ya nuna shekara da ta wuce ta 2024 ma'aikata 'yan cirani a waje sun aiko Najeriya kuɗi ya kai dala biliyan 4. Kaga wannan babban kuɗi ne, dala biliyan.
Sosai kuwa.
Sosai kuwa.
Ita bajet ɗin Najeriya biliyan 36 ba. Magana ce babba. To amma hasashe ya nuna aikuwa ba ya tsinana komai. Me nake nufi? Za ka aiko, suna aikowa daban-daban, a aika musu a gida, a yi musu gini, ko kaga an cuce su, babu shiri na gari a gare su. Abu na gani a social media nan, wai mutum yana aiki a Jamus, in ya aiko kuɗi a masa gini, sai ɗan uwansa shi kuma sai shirin tafiya waje, in ya tafi sai tafi waje, shi kuma ya gudu neman kuɗi. Kaga kuɗi ya shi ma da ya je a yi masa ko a yi masa kasuwanci sai a sace. To gwamnatin na mata ta kirkiro wata hanya, gwamnati ta yi kasuwanci ba, a sa 'yan kasuwa na gari, bankuna ko wasu kamfanika su kasance sun taimaki 'yan masu miliyan baba mun su sa shi a hanyar a yi musu dan ƙasa su ma su ci gaba, kar kuɗin ya lalace a hakkin baza. Gwamnatin Najeriya ta yi akan haka. Kuma gwamnatin Najeriya ya kamata lalle ta mataki akan masu yin barna a waje. Ka san ashe da ba za su ba mu dama mu yi kasuwanci, mu yi ayyuka ba idan 'yan ƙasar mu suna da cuta, mu suna barna su gudu, ko za a samu su ba. Gwamnatin Najeriya ya kamata ta ba da goyon ba duk masu laifi, kada a ƙyale su da wuya. Gwamnati ta taimaka a kama su a hukunta su, su ma za su ba da dama cewa su da haka yanzu aka taran da ma'aikata yan wanke wanda za a yi rubuce kamar da ba su son 'yan Najeriya, sai dai kawai a ɗauko su. Me yasa? Ta iya musu cuta ko su yi wani abu, ba za a iya samu mutanen ba. So mu ma muna jin tsoron kada cuce mu, su ma suna jin tsoron kada cuce mu. Kaga wannan ba shi da amfani. So akwai abubuwa da yawa da za a yi da za su kasance su sun taimaki ƙasar su, masu tafiya cirani ƙasar waje kuma sun taimaki kansu, kuma sun taimaki ƙasar da suke tafiya.
Wato kenan dai ana tsoron tsoro.
Tunda su suna tsoro kar mu cuce su, mu ma muna tsoro kar su cuce mu.
Abin da ya kasance kenan.
To a ɗakin gabatar da shirye-shiryen ba ni kaɗai ba ne, ina tare da Baba Halir Adamu Gwangwazo da kuma Hajiya Aisha Tasile. To na tabbatar kamar bari mu faro da Baba Halir Adamu Gwangwazo. Na san kila akwai abin da yake so ya tambaya.
Alhaji Muhammadu Baban Dede, na san yawancin waɗanda kake magana 'yan cirani, kamar likitoci da waɗanda suke da zurfin ilimi, a iya cewa su suna da tsari da suke bi wajen tafiya ƙasashen waje. To ina kuma ga masu tafiya su bi Sahara, har saboda rashin ruwa da abinci da kuma zafi da haɗarin cikin Sahara ake tarar da su sun zama ƙwarangwal sun mutu. Sannan kuma ana irin wannan tafiyar sai ka ga in an ce za a ƙara ci gaba a fito da wanda yake da kuɗi, sai ga mutum yana da wajen 500,000 ko miliyan 1 ta Najeriya. To idan mutum ya zauna a gida, wannan bai ishe shi ya jari da irin ɗimbin albarkar da Allah ya ba Najeriya ya samu arzikin da yake hangen zai samu a wata ƙasa ba, maimakon shiga wannan haɗari gare ya zauna a gina ƙasa tare da shi.
To, Malam Haliru, maganar da kai gaskiya ne, bace sahihiya. Ita muke kira a turanci trafficking ko kuma smuggling mutane. To kaga wannan ko an yi ta da ka'ida, ba wata ka'ida ma laifi ne da mutane wanda na taba mu muka kafa ta farkon, wato NAPTIP. Kuma akwai immigration ya hana Ɗan wahala. Amma bayanin da ke dalilin da yasa wannan yake faruwa, saboda duniya akwai rashin gaskiya. Su Turawa sun duk da ci gaba ta samu a duniya. Ku tuna fa da idan muna son mu je mu yi aikin hajji, kakan su aikin hajji ake tafiya. Yana tafiya kilomita 10 da 15 a awa, sai a yi 3 ba a je Saudi. To amma yau sai mu shiga jirgi wanda kilomita 800 zuwa 900, a ƙasa da awa 5 mun isa a ƙasar Saudiya. Saboda haka tafiya sauƙi, amma rufe ƙofa. Saboda ba duk da suna buƙatar 'yan shara, duk da suna buƙatar direbobi su musu tuƙi, gini, duk da suna buƙatar ma'aikata su musu abinci, ba sa son a ɗauke su kamar yadda ake ɗaukar likitoci. Sai in ba hanya mutanen da suke yawon banza. Yanzu kamar Saudiya suka kawo mana takarda suka ce yau wannan shekara muna son mu ɗau 'yan wanke-wanke da masu shara a Ka'aba da masu goge-goge a hotel, za mu ɗau 5,000 daga Najeriya. A ɗau ƙa'ida, a ɗauke su a hanya mai sauƙi, su wahala. Haka Turai ma ya kamata su yi, amma sun ƙi. To wannan hakki ne na taron duniya da ƙasashen da muke wahala mu tabbata an yi shi akan ka'ida. Wanda a yi musu wannan zai rage kashe mutane mutuwa a desert. Ina son ga maka na sha gamuwa, na taɓa zama ɗan tawaga ko Najeriya da suka 'yan Najeriya.
Ta Akwai matsalar network.
Akwai matsalar na'ura ƙwarai sosai.
Dama tambaya ta gaba da na so na yi wa Bardan Spaniya shine waɗanne shawarwari zai ba wa waɗannan 'yan Najeriya da suke fita, 'yan cirani da suke fita ta haramtacciya hanya. To watakila zai iya wayar da kan al'umma game da idan akwai hukuma da ya kamata su bi. Na'am. Na'am.
Muna jin ka.
Muna jin ka, muna ji yanzu, ɗazu ya ɗauke. Hello, muna jin ka yanzu. Muna jin ka yanzu, muna ji. To ina ji network ɗin da shi kuma baya jin mu. Muna jin ka.
Bayanin dan faɗa in ce to wannan abin da Malam Gwangwazo ya yi bayani ne mutane da hukuma ya kamata ta rage kuma a yi wa mutane ilimi kamar da ka faɗa. Ai gamuwa a duniya daban-daban a duniya, saboda na yi tafiya wanda suka sai da kasuwancinsu suna da arziki suka sai suka tafi waje suna kuka. Na tarar da likitoci wanda sun je suna shara, saboda kana likita ka tafi Italy baka iya likitanci ba, za ka yi wa aikin likita sai dai kai shara. Ko kana injiniya, ka yi karatun injiniya, ka samu kanka a Rasha baka jin rasanci, wani aiki za ka yi? Saboda haka yana da kyau a ci gaba da ilmantar da mutane cewa ba duk ƙasar waje tafiya take da amfani ba. Ya kamata a nemi inda akwai aiki, ya kamata a nemi harshe da ake yi a ƙasar, ya a nemi ko ana buƙata maimakon da kuma hukumomi masu zaman kansu su ilmantar jama'a.
To tambaya ta gaba, Bardan Spaniya, za mu so mu ji wane irin shawarwari za ka bai wa wa'annan 'yan Najeriya masu fita ta haramtacciyar hanya idan akwai hukumar da ya kamata su bi ta kanta domin su samu sauƙin fita ɗin, domin a can baya ka yi bayanin cewa duk ɗan Najeriya yana da 'yancin ya nemi ya fita daga Najeriya ya je ƙasar da yake so ya zauna ya yi aiki. To wane shawara za ka ba su?
Wannan bayanin na 'yanci, ai kana da 'yancin fita, amma ba a yadda ka fita ba iya ba. Iya a shari'a shine inda akwai hukumar shiga da fice, wato immigration system, zaune sun duba littafin duba kan fita. Amma idan ka kama hanya ka fita ta daji, shi ma laifi ne aka mutum in ka fita daji. Na ɗaya kenan. Na biyu, ba a yadda ka fita ba ana takardar tafiya, wato passport, kuma kana izinin cewa za a karɓe ka ƙasar ka. Dan kana visa ka tafi Italy, ai akwai magana banza. Ba dai saboda akwai yanci amma akwai ƙa'ida. Ilimi kafin a yi tafiya, ko da wanke-wanke za ki je, Ya kamata ka nemi ilimi a hanya ta dare. Saboda wallahi na yi rubuta ko littafi na rubuta wurin mutane daga Benin, ƙasar cikin Benin, Benin City zuwa a Italy, a Italy ta don yawanci 'yan mata da ake ɗauka daga Najeriya aka kai su Italy, rashin fahimtar rayuwa. Na biyu kuma kwaɗayi. In banda kwaɗayi, kana da yanzu a Najeriya kana da kuɗin tiket nawa ne? Su wanda za su ɗauki za su ba da kuɗin tikiti. Idan wannan kuɗin ka riƙe su lafiya, kai amfani da shi, zai taimake ka a ƙasar ka. Kaga akwai kwaɗayi a sani ya kai aikin likita ko kai aikin shi ba kai karatu ba. Haka ba suke yaudarar su. Amma aiki to za ka samu aiki ba kai karatu ba za ka samu aiki. Saboda haka ya kamata kullum mutane su yi ilimi kuma su tabbata inda za su haka ba wannan abu zai ci gaba. Ko da yake kamar da kuka ce talauci ya sa mutane su tafi. Malam Bahaushe ya ce idan za ka ruwa zai shanye ka tsina ta kuma sai ka riƙe. Saboda ba inda za ka yi. Amma duk da haka da Allah kar a tafi sai an ilimi.
To muna godiya Alhaji Muhammad
Dede da ka samu dama kaɗan ce wani abu. Ban sani ba, cikin minti ɗaya akwai wakala da ka gabatar dai a nan ko babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, inda kake ba da shawara ga hukumomin tsaro da gwamnatin tarayya cewa ya kamata a ƙirƙiri wata runduna ta musamman domin dawo da waɗanda hafsoshin soja, musamman waɗanda suka yi ritaya, domin an baiwa waɗansu na ƙasa da su mukamai su dawo domin su ba da gudunmawa domin yaƙi da ta'addanci. Cikin minti 1 zuwa minti 1.5 za mu so Allah ɗan ƙarin sharhi akan wannan.
Malam Awal, abin da na faɗa wai ban ce a ƙirƙiro runduna ba su ma su yaƙi. Ta yiwu na ƙasan su tabbata su taimaka a wajen yaƙi. Ai yaƙi ɗan dabara ne. To da suka bari wallahi za ka ga soja in ya ce ya ritaya sai ka tsorata. Saboda ƙwaƙwalwarsa lafiya, jikinsa lafiya ƙalau. Yanzu ne ma ake tashin ƙwaƙwalwa tunanin aiki. Amma an masa ritaya saboda dokar Najeriya ta mulki ta ce idan an bawa ƙaninka mulki ba ya kamata kuma a ƙirƙiro hanya da za a dinga sauraron su, jin su. Saboda gwamnatin Najeriya kin kashe kuɗi a kin musu training, kin horar da su a Najeriya, kin horar da su a Turai, suna da dabarun yaƙi. Kuma a bar mutanen nan su tafi sanar aikin banza. Wallahi idan za a kira su a yi fito a ce su fito, za ku yi mamaki irin yawan mutane da su fito. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗau dama akan wannan, musamman manya-manyan wanda su taimaka akan tunani da horo. Ban ce su zo su karɓi kujerar masu mulki ba, saboda kar masu mulki su ce na aiko mutane wanda suka bar mulki su zo su karɓa. A'a, abin da nake nufi amfani da bakin su da ilimin su da fahimtar su da wuraren da suka sani da abokan aiki da su a duniya. Haka ake a duk duniya da ba. Shine shawarar da ba da.
To madalla, muna godiya ƙwarai sosai da ka samu dama ka kasance da mu a cikin wannan shiri na Ina Kwana. Duk da rashin kyan network dai ka daure ka ci gaba da ba da gudunmawa. Muna godiya ƙwarai sosai.
To madalla, masu kallon shirin Ina Kwana, tattaunawar mu kenan tare da Alhaji Muhammad Babandede, a tsohon shugaban hukumar shige da fice ta Najeriya mai lambar girmawa ta OFR kuma Barda Spaniya, da ya bayyana mana abubuwan da ya tattauna a kansu a jiya a jami'ar Northwest da ke Kanon Dabo, dangane da fita da mutane suke yi, wanda wani abin da ya burge ni shine ba hana fita yayi ba, hanyoyi da ya kamata a fita da yadda gwamnati za ta iya amfana da waɗannan masu ƙoƙarin fitan.
Hanyoyin da ya kamata a
Sai kuma batun na ɗauko masa a ƙarshe, duk da shi ma bai samu wadataccen lokaci ya yi tsokaci sosai a kai ba, na batun harkar tsaro.
Wanda suka bar aiki.
To da fata dai hukumomi sun ji kuma za su yi amfani da wannan shawara.
Wanda aka yi wa ritaya.
Ba sanewa cikin minti 1 kafin mu leƙa teburin nishaɗi, ko akwai ɗan sharhi da za a yi dangane da abubuwan da ya faɗa, lura da cewa mun samu tangarɗa ta network, amma mu da muke nan muna jin shi sosai.
To ai ya fahimci inda muka tambaye shi, musamman maganar nan ta cewa in mutum na da kuɗi da har da zai iya biyan kuɗin tikiti ya ba wa 'yan kore su ce za su kai shi waje su yi masa roman baka. To wannan kuɗi ya ishe shi ya zauna a gida ya nemi wata sana'a, ya addu'a Allah ya shiga cikin al'amarin, kuma ya zama mai gaskiya da riƙon amana. Sai ka ga ba sai ya bar ƙasarsa ba, arzikin ma gashi a gida yana tare da shi.
Akwai cikin shirin nan na Fatima da take yi na tafiya
Tafiya
Fatima Muhammad Adam.
mabuɗin ilimi. Akwai mutane da aka yi hira da su da yawa da na ji sun yi nadamar fita. Akwai wani da ya ce Ghana suka je. Duk ya narkar da kuɗin kayansa, ya sayar kanti, ya sai da komai, ya yi tafiyan nan. Amma da ya je komai narkewa ya bai mai da komai ba, bai samu komai ba. Haka ya tattara ya dawo, da zai dawo ma sai karo-karo aka yi masa ya dawo.
Karo karo.
I, karo-karo aka yi masa ya dawo. To duk ire-iren waɗannan ya kamata mutum ya zauna ya la'akari da shi. Kwanan nan kuma na ji wasu ɗan uwansu ne zai yi tafiya, sai suke ba da misali suka ce a saurari shirin gidan rediyo na Muhasa, za a ji labarin wani da yi tafiya da kaza da kaza da irin wahalhalun da ya sha. To duk irin wannan ya kamata ya zame musu izina, Ya zama darasi, su zaman su a gida, a nemi hanyoyin kasuwancin nan a cikin gida yadda zai taimakawa al'umma, taimakawa ƙasa.
Ya zama darasi. A cikin gida. Ƙasanmu.
Kuma ƙasashen waje da 'yan ƙasar suke shigowa nan misali su mana ayyuka, kamar daga Asiya, za ka ga ana kawo malamai, ana kawo masu gina tituna da hanyoyi da waye. To su a gwamnatance, a hukumance suke zuwa ƙasar nan.
Sosai kuwa akwai tsari.
Hukumar su da tsari, suna biyar wani kaso ga
Da ƙasarsu.
ƙasarsu. Ƙasarsu na amfana da abin da suke samu. Amma yawanci mu mutanenmu da suke ficewa daga ƙasar nan ba a hukumance suke fita ba, don gashin kansu suke fita. Saboda haka ba abin da gwamnati take samu
Kuma duk da yawan kuɗin da shi Alhaji Muhammadu Babandede ya faɗa Najeriya ta samu dala biliyan kaza, amma ya ce saboda ba tsari. Ba a tsari suke tafiya ƙasa ce, iyalansu ne suka samu da danginsu.
Ai ba wai ta samu ba ne. Iyalansu ne suka samu da danginsu.
To kaga ƙasa bata amfana
Kaga hukuma ƙasa bata
To
sosai ba.
amfana ba.
kuma kin ga wani abin mamaki kamar abin dariya da ya faɗa wanda lokacin har na bushe da dariya, da ya ce wani da yake Germany da ya riƙa aiko kuɗi domin a yi masa gini.
Haka. A yi masa gini.
Ake cutarsa sai amfani da kuɗi
To shi kuma wanda yake aikowa shi
Eh,
ya tafi ƙasar waje.
bayan ya tara su da suka kai wannan shi ma sai ya gudu.
Eh.
sai ya gudu.
Eh.
Shi ma sai ya fara aikowa wani, shi ma da ya aiko waɗanda sai ya ci gaba da cutarsa.
Eh. Ai yawanci ma haka ake, yawanci masu aikowa a yi musu gini baya musu.
Haka yawanci haka ake. Ba a yi musu.
Shekara shekaru sai ka kwa shekara 5 kana aiko da dalarka daga America ko riyal ɗinka daga Saudiya, sai ka zo kawai ka tarar sai filin.
A yi maka gini. Sai ka zo ka tadda.
Subhanallah. To ina ginin?
Wataƙila in ma ka yi sa'a ma filin na nan.
To a ina.
Subhanallah.
Ina.
An cinye.
To Allah ya kyauta.